Me ya faru? Babi na 10. Bismillahirrahmanirrahim. Tunda ita ba damun ta tai ba, ko na sa ta sallar a dole sai dai ta duddungura da kabbarori ba ta karatun ko da Fatiha ce. A da ina mamaki, amma bayan sanin labarinta na daina mamaki, saboda baƙaƙen kafiran aljanu ne a jikin wannan yarinya mai ruwa biyu. Ni dai kam yau take sallah, na rabu da ƙaya. Na sha wuya a asibiti ashe targaɗe ne ba karaya ba. Shi kuma likitan jelar sai da ya kwantar da ni ya min ɗaiɗai ya caje ta. Haka ya dinga ɗage ta lage-lage yana cewa shin ka ji taɓin ko baka ji ba? Na ce na ji. Sai likitan ya ce to da sauƙi wai ruwa a ido. Insha Allahu za ta kawo wuta in dai ka bi dokoki. Ya sa ta a microwave ya caje ta tsaf. Sannan ya sa min dokoki. Babu daka har sai magani ya ƙare. Bayan sati ɗaya kenan. Ya tabbatar min da lafiyar jijiyoyin da a ɗazu nake tunanin 'yar bokan can ta tsinke min su. Ya rubuto min magunguna na siya na tafi gida. Lafiya lau nake jinyar jikina muna shan lab da masoyiya da muka shirya da ita da ƙyar bayan ta gara ni. Maryam. A haukace ta je gidansu ta zube a farfajiyarsu tana ihun kiran "Daddy, Daddy, na rasa first love ɗina. Wayyo Daddy ina son shi ya kore ni da karatun Alƙur'ani. Wayyo Daddy wallahi sai na koma ku je ku ce masa ya kashe karatun ni fa kawai ce masa zan yi ya sake ta sai mu yi aure. Ba cutar da shi zan yi ba ina son sa wallahi ina son sa." Daddy baya nan. Sai masu aiki da Mom da Mama Fure ne suka yi cirko-cirko a kanta. Mom ta ce ban gane ya kore ki da karatu ba, aljana ce ke ko shaiɗaniya? Mama Fure ta yi farat ta ce to daban. Mom ta ce ban gane ba. Mama ba su da bambanci me kike nufi? Mama Fure ta ce kin ga 'yar nan ba kya ji mutuwar sarki a bakina ba. Daina ma tuhuma ta da idonki ta fara tattarar tafiyar ta mara sauri tana mita. Banda ma tsufa ya lallausa ni har suruka ce za ta tsiye ni da ido ai wallahi tsufa ɗan baƙin cikin rayuwa ne. Mom ido ta mayar kan Maryam da ke ta ihun kukanta cikin fitar hayyaci. Zuwa ta yi ta danƙo ta ta shigar da ita ɗakinta ta ɗauko Alƙur'aninta ta fara karatu. Maryam ta sake haukacewa ta kife a ƙasa tana ta gwada kanta a ƙasa tana ihu yawu da majina baja-baja. Sai hannu take ɗaga wa Mom alamar ta yi saranda. Mama Fure ta fara buga ƙofar tana cewa kin ga Binta ki buɗe 'yar nan ki daina yi mata ƙira'a. In ba haka ba wallahi idan suka fice daga jikinta sai dai ki ɗauki yayyukan maniyyanku babu ruhi a jiki. Yo daman ai ruhinsu ne. Gaban Mom ne ya faɗi ta rufe Ƙur'anin ta fito domin ta fahimci akwai wata a ƙasa. Dole kuma yanzu su faɗa mata ko don ta ceto 'yarta. Mom ta buɗe ƙofar ta ta fito ita kuma Mama Fure ta juya za ta tafi. Mom ta sha gabanta ta durƙusa ta ce don Allah Mama ki faɗa min abin da kika sani akan yarinyar nan. Wallahi ba na isasshen na haifi yarinyar nan. Na ga yacce take a rikice na ɗaura aure da rashin barci. Kullum cikin nema mata shiriya nake a gurin Allah. Ina sawa ana mata addu'a. Ina yawaita sadaka saboda sadaka maganin kowace irin masifa ce ko cuta mai naci ce. Sadaka tana maganinta. Na yi imani da Allah na san addu'ata ba ta faɗuwa a banza. Duk da ita wacce aka yi wa ɗin kamar ana samun ci gaban ne mai haƙa rijiya ne. Kullum babu sauƙi wai ciwon arne. A yau kin yi wata magana Mama. Cewa fa kika yi idan na ci gaba da yi mata karatu ruhinsu ya fita sai dai in ɗebi yayyauƙan maniyyinmu. Hajiya Mama ki wa Allah ki yaye min labulen da kuka rufe na sirrin da ban sani ba. A da ina tunanin aljanu ne a jikinta, amma a yanzu na fara tunanin abin ya wuce sanina. Da ke da yallaɓai akwai abin da kuka sani wanda ni ban sani ba. Ba wai zargin ku nake yi ba. A'a kun ɓoye min ne saboda kun isa da ni. Ƙila kuma ba kwa son ɗaga min hankali ne. Amma ki duba halin da yarinyar nan take ciki. Ku tausaya mana ki faɗa mana ko Allah zai sa mu samu makarin abin. Mama Fure ta zauna ɗagus ta share hawayenta ta ce, ki yi haƙuri Binta. Tabbas mun yi wa Ubangiji shishshigi a lamarin nan. Muna ganin kamar wayo muka yi masa ashe kanmu muka cuta. Wani hanin ga Allah baiwa ne, kuma duk laifina ne da ban tsawatar masa akan niyyarsa ba, tunda yana jin maganata. Na daɗe da yin nadama wallahi na yi da na sani.
Gidan wansa na je na ɗebo muku 'ya'ya biyu kuka riƙe su tamkar naku da ya fi mana alheri. Maza kira mijinki a waya ya zo a yi ta ta ƙare in huta da ƙumbiya-ƙumbiya. Ni kaina a bayan fage ai na ci ƙwal ubana a hannun Ifritu minal jinni. Mom dai kuka take yi, ta san tabbas an munafurce ta. Ta kira Dad, ta miƙa wa Mama Fure wayar. Dadi ya ɗaga wayar ya ce, "Hello sweetie, ya aka yi ne?" Mama Fure ta ce, "To ba sweetie ba ce ba, sweet famfo ce. Maza ka zo, ga botsararriyar 'yarku nan ta dawo mana da bataliyar aljanu gida." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Dad ya furta. A gurguje ya taƙaitara abubuwan da ya fara ya rufe ofis ɗinsa ya fito. Ya shiga motar wani direba mai kakin soja ya ja shi suka tafi gida. Fuskar Dadi a murtuke, a ransa yana ta nanata kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tabbas wanda ya shiga gonar Ubangiji ya haɗu da nadama. Gaba ɗaya yarinya ta zame masa annoba. Na ɗaya mugun son ta yake yi. Ko da faɗa ya mata ya fi ta shiga damuwa. Duk halin da take ciki da Salis yana sane da shi. Tunda ba za ta tsaru ba sai ya sa wani soja yake bibiyarta. Duk halin da take ciki yana faɗa masa. Ya san yadda har rufe mata gida da Salis yake yi kafin su zama ɗaya su fara shaiɗanar su. Ba shi da hujjar kama shi tunda 'yarsa ce mai laifi. Da ya gaji da jin labaran yacce ta koma gunsa da kwana ne sai ya sallami sojan, tunda bai ga amfanin jin tashin hankali ba. Ya kawo ido ya zuba mata. Da wannan tunanin ya ƙarasa gidan yana taraddadin me zai je ya tarar. Yana zuwa duk da ya ga Mom da Mama sun yi jigum amma bai ce musu uffam ba. Ya zarce ɗakin Mom inda yake jiyo gurnanin Maryam. Mom da Mama suka bi shi a baya su ma suka shiga ɗakin. Dadi ya birkito da Maryam bai damu da yacce ta ɓata jikinta ba. Yana ta ƙoƙarin ɗaukar ta sai dai a sanƙame take. Ƙafafuwanta da hannaye sun miƙe kamar na kaza. Idonta babu baƙi sai farin ya yi jawur. Jikinta sai girgiza yake yi kamar wacce za ta haihu. Hawaye ne ya zubo masa ya kifa kansa a fuskar Maryam ya fashe da kuka. Sai jin dariyarta suka yi ta dinga ƙyalƙyala musu dariya. Mama Fure ta ce, "Ka yi haƙuri ka daina kukan nan. Yau dai na yi siɓil da bakan da uwarta ta san da lauje a cikin naɗi. Shi ne na kirawo ka ka zo a yi ta ta ƙare uban kowa ya huta ehe." Ta buga cinyarta. Dad ya ce, "To yanzu Mama da me kike so in ji? Ai gara ki bari yarinyar ta fara samuwa sai a zauna a samu mafitar." Mama Fure ta ce, "To tunda mu dai ba 'yan majalisu ba ne zama ɗaya za mu yi yanzu. Tunda na ga ba za ka iya magana ba ni bari in yi. Dama dai so nake yi ga ka gani. Ga wannan baiwar Allah da a yau ta karya min zuciya. Tabbas Binta ta yi min kalami yau. Ke Binta sai dai fa ki yi haƙuri amma kin ji kin ji kin ji." Tsohuwa ta ba ta labarin shekaru 23 da suka wuce, a ranar da aka samu cikin Maryam. Mom sai ajiyar zuciya ta sauke tana nanata kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta ce, "Kun cuce ni, kun cuce ni. Sai da na faɗa muku ba na son shirka ba na yi amma kuka haɗa baki kuka sa ni goyon cikin gaurayen mutum da aljan. Haba, ashe ba banza ba addu'ar da nake yi kamar ba na yi. Ashe ƙarfin addu'ar ne ya sa Allah yake ba ni nasara a kanta har nake sarrafa ta. Alhamdulillahi Allah na gode maka. Yallaɓai a yanzu ba sai gobe ba ka ɗauki Maryam mu je gurin bokan naku ya raba ta da bala'in da ya turo mata. In ma mutuwa za ta yi wallahi ban damu ba. In kuma ba haka ba zan bar muku gidan, ba zan iya kallonta a cikin wannan halin da kuka saka ta ba." Dadi ya ce, "Ki yi haƙuri Binta, wallahi na daɗe ina jin babu daɗi. Idan kika sani shi ya sa muka yi ta ɓoyewa. Na je gurin bokan lokacin da ta shekara 10 na faɗa masa yacce ba ta ji. Sai dai sa ni ya yi a gaba ya ta tuntsura min dariya wallahi kamar na harbe shi don haushi. Sai da ya gaji sannan sai ce min ya yi, ai bai kamata in zo ƙorafi ba. Don a kashi 100 na fitinar da za ta yi iya kashi 50 take yi. Duk da ya san gaba idan ta girma za ta cike ko da 80 ne saboda aljanun kanta a lokacin za su sake ƙwazzata ta tare da ba ta ƙarfin iko. Ya ce uwar ce mai yawaita ibada, ta yi ta tofa addu'o'i tana shafa wa cikin, ga yawan karatun Alƙur'ani, kuma ba ta zama babu tsarki ko da yaushe da alwala. Ba don wannan jajircewar da ta yi ba da sai dai ta zo da nakasa ko hauka taɓaran ko gaɗe-gaɗe. Amma abin ya tsaya a haka kuke yin ƙorafi? Haka ya koro ni yana ta ƙyalƙyala min dariyar mugunta. Na taho ina ta tsine wa sojan da ya yi min hanyar sanin wannan tsinannen bokan mara mutunci.
Mom ta ce, to wallahi sai mun koma kun mayar masa abarsa a yau ɗin nan yallaɓai. Ya san yacce zai yi da mu shege wanda ya kwashe kayansa daga gaban annabin rahama. Ta sake fashewa da kukan da ya rikita Daddy. Dad ya ce, wai me kike cewa ne Binta? So kike yi ta mutu bayan mu ya yanke a duniya? Anya ma kuwa kina son ta? Mom cikin kuka ta ce, to miye maraba da wacce ko ta rayu mun riga ta mutuwa, ba za ta iya yi mana addu'a ba, miye amfanin baɗi ba rai? Ba ta sallah sai ta ga dama. Ba ta iya komai ba. Ga shi idonta ya buɗe ta kai wa wani gardi kanta mun sani babu yacce za mu yi. Ni ba zan iya ba, na gaji wallahi. Kun cuce ni gwara a ce ban haihu ba. Ƙila da yanzu lafiya ta lau ba ni da wannan ciwon damuwar. Maryam ta farka raɗau take jin bayanansu ta ji matuƙar tsoron yacce Mom take kira mata mutuwa. Hakan na nufin za ta rabu da masoyinta kenan Sadis. Ai kuwa ba za ta bari a kai ta gun bokan nan ba. Ta san in dai za su biya shi ƙila ya cutar da ita. Kuma ta san yadda Mom in har ta kafe a abu tilas a yi shi, ko kuma ta hargitsa zaman lafiyar gidan. Atishawa ta yi ta tashi ta zauna. Dad da Mama Fure sai haɗa baki suke yi gurin yi min sannu. Ban amsa ba na kalli Mom. Haɗa ido muka yi na ganta kamar mai jinya har ta rame tsabar tashin hankali. Sai dai babu alamar rusunawa a muryarta ta ce min, tashi ki shirya za mu je asibiti kin ji innata. Babu musu na shige ban ɗaki wanka ne ina fitowa na ga sun fice daga ɗakin. Doguwar riga na janyo na saka na ɗauko hijabi na burma. A hankali na leƙa na gansu a zaune sun shirya. Mom na bakin ƙofar babu yacce zan iya guduwa. Sai kawai na datse ɗakin na bar makulli a jiki ne kwanciyata. Ina jin su suka yi ta bugawa suna kira na nai musu banza. Mom ce ta zagayo ta windon baya ta yi ta min barazanar in buɗe ko ta ɓata min rai, amma na ƙi kallon ta. Ina jin ta ta kunna karatu ina fara kuka Dad ya sa ta ta kashe. Burina in samu hanya in je gurin bebi na. Allah ya sa in samu shegiyar Safiyar ta zo in harbe shegiya. Na san dai ba zan kasu ba a Najeriya, kuma dolensa ya aure ni. Mom haka ta sa Dad da Mama Fure a gaba suka ɗauki hanyar gun bokan, don Momi ta ce wallahi sai sun je ko ba Maryam ɗin. Salis. Ina ta samun sauƙi sabida raunin da na samu ko aiki ba na zuwa. Oganmu ya ce in yi zamana har in warware. Yanzu kwana 2 ya rage mu cika satin ƙarshe, inda za mu yi bankwana da Abuja mu koma wa iyalanmu. Dad da Mom da Mama Fure a gaban Boka Duguja, fuskar su babu alamar fara'a. Mom sai hararsa take yi, shi kuwa mungun ya sa su a gaba yana ta ƙyalƙyala masa dariya. Sai da ya yi ta ishe shi sannan shi ma ya murtuke fuska kamar ba shi ne mayen dariyar nan ba. Cikin ɗaga ƙatuwar muryarsa ya ce, ya za ku zo min da zancen banza zancen wofi? Ashe ba godiya da kyauta masu girma ya kamata ku dinga kawowa ana ba wa aljanun da kuka ce su za su iya bayan da kuka kafirta kuka ce addu'a ba ta yi sauri ba? Shin ba ga shi kun samu da saurin ba? Wanda aka raba aka ba shi ina shi ina ƙorafin meye ya gutsire a nan? Mom a fusace kamar yacce take ta nuna shi da yatsanta ta ce, ka sani ba mu kasance cikin mabiya malamai da bokaye ba. Mun zo gurinka ne a zuwan mai maganin gargajiya. To masu saurare, bari mu dakata a nan sai shirin.